Shi sa, doctor, ka ji duk ayoyin Qur'ani, zaka ji in an zo maganar laifuffuka, sabon Allah, kafirci, sai ka ji ana maganar zulumat, li yukhrijan nasa min zulumati ila nur. Zulumat ba fa a cikin duhu ba, a cikin dufai. To wanda yake cikin dufai ya san ta inda zai fara? Bai san ta inda zai fara. Duk inda hannunsa ya kai sai ya ɗauka nan ne mafitar take. To a cikin duhu yake, zai san inda zai bi ne, zai san ta ina mafita take lokacin da ya fito daga cikin duhu? Duk inda Allah ya zo ambaton Alƙur'ani da dalilin saukar da Ƙur'ani, Allah sai ce don na cire ku daga cikin duhu zuwa ga haske, duhu zuwa ga haske. To wanda yake cikin wannan duhu, shi yana ganin a haske yake. Awa man kana maitan.
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها، كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Allah ya ce awa man kana maitan, yanzu wadda ya kasance matacce, fa ahayainahu, sai muka rayas da shi, waje alna lahu nuran, sai muka sanya mishi haske, yamshi bihi fin nasi, yana tafiya a cikin mutane da wannan haske, kaman mathaluhu fi zulumat, yayi daidai da wanda yake cikin dufai, laisa bi karijin minha, ba mai fita ne daga ciki ba, sai daidai? Duk wanda ya fita daga da'ira ta imani, ya fita daga da'ira ta addini, duk inda ka gan shi a cikin duhu yake. To shi yana cikin duhun sai yana ganin kamar a cikin haske yake, amma ba zai gane ya shiga haske ba, dole sai ya fito daga cikin duhun. Yan uwa, muna fahimta? Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min az-zulumati ila an-nuri.
إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum min az-zulumati ila an-nur.
آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور.
Allahu waliyyul ladhina amanu.
لرؤوف.
Allahu waliyyul ladhina amanu yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur.
الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
To duk inda ka ji shari'a, Allah sai ce zan ciro ku daga cikin dufai ne zuwa.